Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta ware ranar 13 ga watan Yuli a matsayin ranar da ta ba da hutun dimokuraɗiyya na shekarar 2022. Ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa Shugaba Buhari a dangane da tsarin gudanar da shugabancinsa. Ƙungiyar tsofaffin mataimakan gwamnoni ta shawarci uwar jam'iyya ta yi watsi da maganar addini da ƙabila wajen zaɓen mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. 'Yan bindiga sun kashe mutane 32 a wani hari da suka kai ƙauyuka biyu a Kaduna. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Juma'a 10 ga watan Zulƙida shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana ranar Litinin 13 ga watan Yuni shekarar 2022 a matsayin ranar hutu domin bikin ranar dimokuraɗiyya ta wannan shekarar. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya sanar da hakan a madadin gwamnatin tarayya a cikin wata sanarwa da ya saka da ya raba wa kafafen watsa labarai a ranar Alhamis. Ministan ya taya 'yan Najeriya murnar bikin, ya kuma buƙaci dukkan 'yan ƙasar su mara wa gwamnati mai ci a yanzu baya don tabbatar da tsaro da haɗin kai da ci gaban ƙasar. Ministan ya ce a yayin da ake bikin ranar dimokuraɗiyya a tarihin Najeriya, akan yi waiwaye kan ƙoƙarin da mazan jiya da haɗin jiya suka yi don tabbatar da haɗin kan Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya dunƙulalliya. Ministan ya kuma shawarci 'yan Najeriya su yi amfani da manhajar inganta tsaro cikin gida na N-Alert da aka ƙirƙira don inganta tsaro da kare fitintunu. Sannan ya bayar da tabbacin cewa ƙoƙarin da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ke yi na tabbatar da tsaro da kawo ci gaba na daidai da tattalin arzikin da zai ci gaba a wannan lokaci. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa Shugaba Buhari a dangane da tsarin gudanar da shugabancinsa. Ya yi wannan batu ne a lokacin da ya ziyarci mai girma Shugaba Muhammadu Buhari a fadar Aso Villa da ke babban birnin tarayya Abuja. Da yake yi wa manema labarai jawabi a ranar Alhamis, Bola Tinubu ya yabi Muhammadu Buhari na bayar da dama ga duk 'yan takara domin gudanar da zaɓen fidda gwani. Ɗan takarar ya ce shugaban ƙasa ya cika alƙawarin da ya yi na cewa zai goyi bayan adalci wajen fito da ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma hakan ta tabbata. Tinubu ya ƙara da cewa ba nasararsa ce ke da muhimmanci ba, sai dai hanyar da aka bi wajen fito da ɗan takarar ba tare da an nuna fifiko ba. Bola Tinubu ya ce muddin ya samu damar shugabancin Najeriya, zai ɗora daga inda Buhari ya tsaya. Sai dai bai bayyana wanda zai ɗauka a matsayin mataimakinsa da za su yi takara a kakar zaɓen shekarar 2023 mai gabatowa ba. Ƙungiyar tsofaffin mataimaka gwamnonin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC sun shawarci uwar jam'iyya ta yi watsi da maganar addini da ƙabila domin wajen zaɓen mataimakin Tinubu. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a ranar Alhamis a hira da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙungiyar kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Edo, Lucky Imasogie, tare da takwaransa suka halarci zantawar. Waɗanda suka halarci zantawar sun haɗa da tsohon mataimakin gwamnan Bauchi Abdulmalik Mahmud, Armaya'u Abubakar na Taraba, Nkem Okeke na Anambra, Ahmad Abetu na Neja, Abdullahi Gwarzo na Kano, Bello Tukur na Adamawa da Femi Petros na Legas. Shugaban ƙungiyar na kira da ɗan takarar shugaban ƙasa Tinubu da wasu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar da su duba haƙƙin dimokuraɗiyya wajen zaɓen mataimakin.
Tsohon gwamnan jihar Legas Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓen fidda gwanin 'yan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A zaɓensa na farko tun bayan barin mulki a shekarar 2007, Tinubu yanzu shi ne zai wakilci jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da muke ciki da take gabato mu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku a kowane lokaci. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya, ko kuma ku kirawo mu ko turo da saƙo akan lambar wayan mu kai tsaye kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta kafa cibiyar kula da annoba da za ta gaggauta aiwatar da tsarin haɗaka don rigakafin da daƙile cutuka a jihar. Gwamna Abdullahi Ganduje ya bayyana haka ne a wajen wani taron bita na yini ɗaya da hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar SEMA tare da haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki suka shirya a jiya a Kano. Gwamna Ganduje, wanda ya samu wakilcin Alhaji Usman Alhaji, sakataren gwamnatin jihar, ya ce gwamnatinsa ta haɗa hannu da masana don ba ta shawara kan yadda za a shawo kan annoba domin sauƙaƙa tashi daga cibiyar domin inganta rigakafin da kuma haɗa kai wajen magance matsalolin. Ya ce cibiyar, wadda ita ce irinta a farko a yankin Arewa maso Yamma da aka kafa, ana sa ran za a horar da masu ruwa da tsaki da sauran jami'ai kan rage haɗurran da rigakafin ambaliyar kwararowar rushewar gine-gine ke faruwa a wasu yankuna. Dr. Sule Jeli, sakataren zartarwa na SEMA, ya ce taron ya yi nazari ne kan annobar da ke faruwa tare da ba da shawarar matakan magance matsalar a tsakanin gidaje da mazauna unguwanni. Ya ce shugabannin yankunan na da rawar da za su taka wajen wayar da kan jama'a domin tunkarar ƙalubalen da ke gabansu. Sannan ya yabawa gwamnan bisa kafa kwamitocin ba da agajin gaggawa na ƙananan hukumomi a faɗin ƙananan hukumomin jihar 44. A nasa jawabin, Mr.
Mustapha Habib Ahmad, babban daraktan a hukumar NEMA, ya bayyana damuwarsa kan yadda ake ƙara tsadar kuɗaɗen tafiyar da annoba a ƙasar nan. 'Yan bindiga sun kai hari a wurare biyu da farko inda suka kashe mutane 32, daga nan ne suka nufi anguwan Maikori inda suka yi kashe mutane ɗaya tare da ƙona wasu gidaje. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na Jihar Kaduna, Samuel Aruwan, shi ne ya tabbatar da hakan a ranar Alhamis. Aruwan ya musanta rahotannin da ke cewa wani jirgin sama mai saukar angulu ne ya taimakawa 'yan ta'addan domin kai hari kan al'ummar tare da kashe mutanen ƙauyen. Ya ce yayin da gwamnatin ke jimamin kisan gillar da ƙona gidaje da aka yi a wurare da aka kai harin, an buga wani rahoto da ke nuni da cewa 'yan ta'adda sun kashe waɗanda harin ya ritsa da su a hanyar amfani da jirgin sama mai saukar ungulu. Aruwan ya ce 'yan bindigar sun kai farmaki kan babura da dama a yankin inda suka lalata gidaje da dama yayin da suka kai hari tare da kashe mutanen yankin. Sai dai gwamnatin ta nuna takaicinta akan yadda wasu kafafen watsa labarai suka bayar da rahoto saɓanin yadda suka fitar da nasu. 'Yan bindiga da suka yi awon gaba da mai unguwa Rijana Ayuba Dodo Dakolo sun sake shi bayan an biya su kuɗin fansa. Ayuba Dodo Dakolo ya sami 'yanci ne a ranar Litinin tare da mutum biyu da aka yi garkuwa da su. 'Yan uwan mutanen sun bayar da kuɗi, babura, wayoyin salula kafin su iya ceto su. Ɗaya daga cikin ɗan uwan wanda aka ɗauke ya bayar da labarin da ya faru, sai dai ya taƙaita maganarsa domin 'yan bindigan sun ja kunnensa kan magana da 'yan jarida. An ɗauke Ayuba Dodo Dakolo ne a gonarsa da ke wani ƙauye da ake kira Kurmi a kusa da garin Chikwale, ƙaramar hukumar Kaciya, Kaduna. Daga cikin abubuwan da masu garkuwa da mutanen suka buƙata daga 'yan uwan basaraken har da babura, fetur, man juye, tayoyi, sigari da katin waya. 'Yan uwan waɗanda aka ce sun kai dukkanin kayan da 'yan bindiga suka buƙata kafin sakin mutanen. Dakolo ya tabbatar da cewa ya kuɓuta daga hannun 'yan bindigar, sannan ya ce sai da ya saida ɓangaren gonarsa kafin ya iya biyan kuɗin fansan. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na karanto Amina Tahir Muhammad Ruskuwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.